Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Idan yau ku taɓa shigowa cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata, da Allah a shiga a daure a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Shirin Farfajiyar Mata, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake duba game da abubuwa da suka shafi mata da ma maza, kama daga yadda za su gyara jikinsu ciki da waje, da ma abin da ya shafi zamantakewa da mu'amala ta yau da kullum baki ɗaya, domin a gudu tare a tsira tare, da kuma abubuwa wanda za su gyara jiki ciki da waje, inda zai zama cewa ciki lafiya baka lafiya, waɗanda ba sa cutar da lafiya sai ma dai su ƙara inganta ta. So kuma muna duba da abubuwa waɗanda suke kawo matsaloli, ko kuma idan aka gyara su za a samu ƙarin zaman lafiya. So a baya mun yi maganganu da yawa da abubuwa da yawa waɗanda ba sa ciki za su iya bin mu a cikin shirye-shiryenmu na baya a channel ɗinmu na Farfajiyar Mata domin su ga irin abubuwan da muka ɗaɗɗaura waɗanda za a ƙaru da su ƙwarai-ƙwarai da gaske. To baya kuma da haka, yau mun yi magana a shirinmu na da ya gabata, mun yi magana akan abubuwa da suka shafi abin da ya shafi yanda ya kamata a ce 'yan uwa maza an kula da tsafta na underwear, kayan ciki kamar irin su boxer muka ce, da su singlet da gajerun wanduna. So wasu suka ce, to ai ke da kike ta wannan, kuke ta wannan bayani ma, wani ma kwata-kwata a tsarin dressing ɗinsa ma, a tsarin sa kayansa, wani namijin ma shi ba ruwansa da sa wani boxer ko singlet ko gajeren wando. To a nan tafa ake yin tafa. To gaskiya 'yan uwa maza, bai kamata a ce a matsayinka na namiji da ka amsa sunanka ɗa namiji, kawai in ka tashi zaka saka kaya kawai ka ɗauko rigar ta tsage ragin ka rigar ka saka ta, ka ɗauko wandon kayan tsage ragi ka saka shi ba tare da wasu kaya a ciki ba. Wannan shirin ka san me za mu kwatanta maka da shi? Kamar mace ce a ce ta ɗauko kayanta, ta ɗauko rigarta ko da zani ko doguwar riga ta saka ta tsage ragi, babu underwear a ciki, babu brassiere, ba pant, ba wani dai abin da ya shafi underwear a ciki. So kaga waya kaga tsarin zai kasance, ya kaga za ta yi? To kamar haka ne kai ma idan kai irin wannan shiga, kamar haka ne kai ma za ka kasance, kawai za ka tafi a babbaje ne ko ina a baje. So gaskiya wannan ba daidai ba ne ba, ya kamata a ce an gyara. Ya kamata a ce an gyara. In ka tashi za ka saka kaya, kamata yayi a ɗauko singlet, a ɗauko boxer, amma da gajeren wando kuka za ka saka ka ƙara da shi, a faffeshe su da turare, sannan a samu a saka, sannan ka ɗauko kayanka da za ka saka ka saka. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma 'yan uwa mata, ku ba da gudunmawa a kai ga waɗanda suke da mata kenan, waɗanda ba su da mata a yi ƙoƙari da Allah a dinga yi ana gyarawa domin ka ansa sunanka na cikakken namiji. Muna godiya da kallon shirin Farfajiyar Mata. A yi mana subscribing, a yi mana like, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma duk wanda ya yi subscribing sau ɗaya kada ya sake maimaita, domin idan ya sake maimaitawa na farkon da ya ne zai sauka. 'Yan uwa maza, kuna ta competition tsakaninku da mata a kallon channels ɗin nan, to ya kamata, to muna nan dai muna ta zuba competition ɗin a ci gaba da yi ma ga waɗanda za su fi wani yawa. To 'yan uwa maza, ya kamata a ce an kiyaye. Muna godiya. Kasance da mu a cikin shiri na gaba.